Tsaro ta farin kaya DSS ta gayyaci tsohon ministan shari'a a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yanzu haka dai ahalin siyasar APC sun ce tabbas siyasar Malami ta zo ƙarshe.
Saboda duk jihar Kebbi babu wani babban ɗan boko da ya kai bakin jinin Malami. Saboda duk shekara 8 da ya bai kawo project ko kwara guda ba jihar Kebbi na ci gaban al'ummar jihar Kebbi.
Abubakar Malami tsohon ministan shari'a na, ya san doka, ya san oda, ya kuma mutum na wanda ba taka ta, kuma mutum na wanda ke kiyaye doka da oda na ƙasa.
Sanata Natasha ta ce idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. A yanzu ne ma za ta ci gaba da kalubalantar shugaban majalisar dattawa Sanata Akpabio, inda ta ce a baya ya ɗauke ta kamar baiwa, a yanzu kuwa ta shaƙi iskar 'yanci bayan ta koma bakin aikinta.
We can't cow down in the face of injustice. No one is more Nigerian than us. Senator Akpabio is not more of a senator than I am. He is not a governor of this place.
Ana ci gaba da karan batta tsakanin magoya bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da na Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bayan wasu kalamai da aka yi.
Shi Kawu Sumaila, lokacin ma da aka yi SDP ɗin, shi guda nawa yake, kuma shi waye shi? A lokacin da aka yi SDP, ai shi kankin kansa wankin mota yake a na kowar suwar.
To shi matsalar Sunusi Siraja Kwankwaso, mun gaya muku, al'ummar jihar Kano su sani, duk mutumin da aka ce ma ba a rabu ba boko, to sai fa da Allah ya yi da shi. Kalaman da yake cewa wai Kawu Sumaila, wai lokacin da Kwankwaso yake siyasa ko yake majalisa, wai Kawu Sumaila yana cin yana wankin mota.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa. Amma baiwa 'yan siyasa damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Mu faro shirin da wata gayyata da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta yi wa tsohon ministan shari'a a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Abubakar Malami. Bayan koke da ya rubuta kuma ya mika hukumomin tsaro kan zargin gwamnan jihar Kebbi da yunkurin gayyatar 'yan banga zuwa jihar dan tada zaune tsaye. Tunda farko dai wani hari aka kai wa tawagar Malami da ya zargi APC da gwamnatin jihar ne suka ɗauki nauyi a lokacin da Malamin ya kai ziyarar ta'aziyya a jihar, inda akalla motoci 10 daga cikin tawagar tasa aka farfasa, yayin da wasu magoya bayansa kuma suka ji mugayen raunuka. Malami ya ce lamarin na siyasa ne kuma yana zargin manyan 'yan adawa da hannu dangane da kisa wannan lamari. Sai da kuma jam'iyyar APC ta yi watsi da wannan zargi da Malamin ya yi, tana mai cewar ba ta da alaka da abin da ya faru. Sai dai Malami ya mika ƙara ga hukumomi, ciki har da DSS da 'yan sanda, yana mai neman a gudanar da bincike mai zurfi don ɗaukar mataki na gaba. Wannan ce ta sanya na tambayi Honorable Hassan Muhammad Jega Alyamani, mataimaki na musamman ga gwamnan Kebbi, ko ya ya kalli wannan gayyata da aka yi wa Malami?
Ba ya da hujja ko dalili, kawai ɗan siyasa ne wanda bai tsaya yi mu'amala da 'yan siyasa wadda za ta sa ya fahimci me ake kira siyasa ba. Da duk wanda a jihar Kebbi ya ga yadda mai girma Kauran Abdullahi Gwandu yake fama da matsalolin tsaro, yana ta zirga-zirga zuwa Abuja wurin shugabannin tsaro na Najeriya, yana yawo wuraren da matsalolin rashin tsaro suke addabar su, yana kai musu ɗauki da agaji, sannan yana tallafa musu kansu jami'an tsaron babu dare babu rana. Kowa ya ga wannan. Kawai Malami, dalilin kai karan mu shine muna gudun kada ya zama na Malami ke da nufi na gayyato 'yan ta'adda zuwa jihar Kebbi don ya yi kamfen da su na ɓatanci zuwa ga gwamnatin mai girma Kauran Abdullahi Gwandu. Saboda ka san can baya mun tattauna wannan matsala, na gaya muku cewar ai mai hankali lokacin da ake ɓoyon abu lokacin yake ganin shi. Malami na da wannan bakan manufar zuwa ga al'ummar jihar Kebbi, amma baya so a zarge shi, kissa yake so ya batar da hankalin jami'an tsaro domin idan waɗannan abubuwa na rashin tsaro sun munana a jihar Kebbi kada a zarge shi. To kuma gayyatar sa DSS wai ya fito su bar shi ya dawo ba tare da sun riƙe shi ba, wannan kamar yadda ka san ita wannan hukuma ta farin kaya baya nuna wai babu tuhuma ko zargi akan Malami.
To amma za a iya cewa iya kansa ne kawai ake gani shine da laifi, kamar yadda Bahaushe ya ce ƙarfe ɗaya baya amo, dole ne watakila kuma ɓangaren ku akwai wasu laifuka da kuka taka rawa wajen haddasa wancan rikici na siyasa a jihar?
Ai wato gaba ɗaya Malami bai sanya ake siyasa ba. Na ɗaya dai na gaya maka, da ya tashi fita jam'iyyar APC a matsayi ne na minista shekara 8, babu komai mukami na mazaɓa da ya bi shi. Sannan babu wani jami'in gwamnati ta jiha wanda ya bi shi. Wannan ya gwada bai san siyasa ba. Sannan da ya zo neman kujerar gwamna, ya rinka yawo ne cikin kwamboye da sarin, yana yawo tare da 'yan bangar siyasa, suna zage-zage, suna cin mutuncin 'yan jam'iyyar APC, wanda wannan ya gwada Malami shi ke son ya kawo tarzoma jihar Kebbi, ba wani ba.
To amma me yasa kuke ganin cewar kamar ba shi da wato ƙarfin siyasa, tunda ana ganin cewar kamar ya hargitsa ku lokacin da ya fara motsi na siyasa a jihar?
Ai babu yanda za a yi malamin da mun ka sani, ka san mu mutanen jihar Kebbi mun fi mutanen kowace jihar Najeriya sanin Malami. Malamin da mun ka sani, ba yanda za a iya hargitsa mu ko ya tayar mana da hankali. Saboda duk jihar Kebbi babu wani babban ɗan boko da ya kai bakin jinin Malami. Saboda duk shekara 8 da ya bai kawo project ko kwara guda ba jihar Kebbi na ci gaban al'ummar jihar Kebbi.
Sai dai waɗannan kalamai na Honorable Hassan Muhammad Jega a matsayinsa na mataimaki na musamman ga gwamnan Kebbi ta sanya ahalin siyasar da suka yi imani da Abubakar Malami, irin su Honorable Abubakar B Sabo Birnin Kebbi, shugaban gamayyar tallata Malami, ya ce wannan gayyata suna da tabbacin akwai adalci a ciki. A don haka ma ya kamata al'umma su fahimci abin da ya kawo har Malami ya rubuta waccan takarda.
Wannan gayyatar da an kai mai a mutum na shi mai bin doka da oda, ba abu na wanda yaka fargaba ba. Abin da yake so na domin hina son a aza ƙasa da kuma sha'anin siyasar mu da mun fuskanta bisa turba ta zaman lahiya da ci gaba, ba tare da an kawo wasu abubuwa na bangan na aiki da banga da aiki da matasa domin a ringa kai ma 'yan uwa ko kuma abokan jaya farmaki ba.
Amma wasu suna ganin cewar musamman 'yan masu wato hamayya da tsarin ku na ADC da kuma shi Abubakar Malami suna ganin wannan gayyata kamar wato wani abu ne na nuna cewar shi kansa ba shi da gaskiya na wancan abu da ya faru a baya. Ya kuka kalli wannan?
Ayin magana cewa ba mu da gaskiya wannan, ko kuma a ce akwai mai cewa ba mu da gaskiya, wannan bata taso ba. Domin babu mutum ɗaya na jam'iyyar APC wanda an ka kai ma farmaki a cikin jihar Kebbi. Babu mutum guda daga cikinsu wanda ya kai ƙara an kai mai farmaki. Muna aka kai ma farmaki kuma muna mun kai magana, amma ana unhwani da gwamnati domin a ga an ruhe muna baki ba za mu yi magana ba. Kuma ina son ka sani, Abubakar Malami tsohon ministan shari'a na, ya san doka, ya san oda, ya kuma mutum na wanda ba taka ta, kuma mutum na wanda ke kiyaye doka da oda na ƙasa, wanda ya taɓa zama shugaban kula da doka ta ƙasa, ai ba karya ta. Saboda haka wannan magana magana siyasa ce, magana ce ta a yi jaruhe kada 'yan adawa, su waɗanda muke ganin 'yan adawa ne gare mu, su ga mun galaba gare su, su yi unhwani da damar da a gare su cikin gwamnati, su ga cewa sun kuma ruhe muna baki. To wannan kuma ita hukuma farin kaya ta san gaskiya, ai sun san abin da ya faru. Jami'an 'yan sanda sun san abin da ya faru. Duk wani jami'in tsaro na jihar Kebbi ko da wani abin ya faru yana da masaniya, kuma ya san mina na faru. An san inda abin ya faru, kuma gaban wasu daga cikin su abin ya faru. Saboda haka ga magana cewa wai ba mu da gaskiya ko wani abu, ai wannan bata taso ba.
Honorable Abubakar B Sabo Birnin Kebbi kenan, makusanci ga tsohon ministan shari'a Abubakar Malami. Wannan rikici na siyasa a iya cewar ya shafi har majalisar dattawa, da an san yadda aka yi karambatta tsakanin shugaban majalisar Godswill Akpabio da sanata daga jihar Kogi Natasha Akpoti Uduaghan, bayan da ta zargi shugaban majalisar da cin zarafinta. A wannan rana ce dai majalisar ta bada umarnin buɗe ofishinta domin shiga majalisar don fara aiki bayan wa'adin watanni 6 da aka yanke mata ya zo ƙarshe. Sai dai kuma rahotanni sun nuna 'yan sanda sun tarwatsa magoya bayanta a lokacin da suka raka ta zuwa majalisar dattawan. Magoya bayan sun ce tattakin nasu na nuna goyon baya ne ga sanatar mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, wadda ta sha fama da rikici tun a watan Fabrairu. Sanata Natasha ta rubuta takarda ga shugaban majalisar makon da ya gabata, tana sanar da cewar tana son komawa bakin aikinta, amma aka ce ta jira sakamakon wasu ka'idoji na majalisar. Wanda a yau kuma tuni an buɗe ofis ɗin, har ma ta yi wata tattaunawa ta musamman da manema labarai.
We can't cow down in the face of injustice. No one is more Nigerian than us. Senator Akpabio is not more of a senator than I am. He is not a governor of this place. And he treated me He treated me as if I was his servant or I was a domestic staff in his house.
Cikin kalamanta ta ce lalle abin mamaki ne yadda muka fuskanci ƙalubale da dama cikin watanni 6 da suka wuce, kuma mafi yawan waɗannan matsaloli sun shafe ni ne da kuma lauyoyina da al'ummar Najeriya, tun daga kan dakatarwar da bata dace ba har zuwa dawo da ni a halin yanzu. Ta ce mun tsira daga dakatarwa kuma mun tsira daga toshe hanyoyin ƙasa da na ruwa zuwa jihar Kogi domin ganawa da al'ummata. Kuma mun tsira daga cin mutunci da wata mace take yi mana a rubuce-rubucen da take wallafawa a shafin Facebook. Ta ce kusan abin mamaki shine yadda muka tsira daga waɗannan lamura, kuma ina godiya ga maɗaukakin sarki da kuma jinjina mai zurfi ga mutanen Kogi ta Tsakiya da jihar Kogi da ma Najeriya baki ɗaya. A don haka duk wannan ya nuna wani lokaci yana da kyau a gwada ƙarfafa zuciyoyi domin kada mu zube a gaban zaluncin da wasu ke yi. Akpabio ba wai ya fi mu zama 'yan Najeriya ba, babu wani abu da ya fi cancanta a matsayinmu na 'yan ƙasa. Ta ci gaba da cewa Sanata Akpabio ba ya fi ni zama sanata ba, ba shi ne gwamnan majalisar dattawa ba, amma ya ɗauke ni tamkar baiwar gida ko kuma ma'aikaciya a gidansa. Abin takaici ne ƙwarai cewar a wannan lokaci, bayan shekaru da dama a demokuraɗiyya, za mu sami majalisar dattawa da ake tafiyar da ita ta hanyar mulkin kama karya. Wannan abin ba za mu yarda da shi ba. Ta ci gaba da cewar ni dai ina matuƙar farin ciki da kasancewa ta a nan a wannan majalisa a yau. Ko da kuwa da aka dakatar da ni ba bisa ka'ida ba, babu ko rana guda da na yi shakku wajen aiwatar da aikina na sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya yadda ya kamata. Ta ci gaba da cewar babu rana ko guda da ta wuce ba tare da na nemi dama ba, ko ta hanyar kawo ayyukan gine-gine ga jama'a ta ko kuma samar musu ayyukan yi a duk inda na samu dama. Na yi hakan domin ba na son su sha wahala ko su shiga cikin gibi da aka haifar a wannan zalunci.
In effectively carrying out my duties as a senator of Kogi Central to the very best of my capacity.
Kalaman Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan kenan jim kaɗan bayan ta koma ofis a wannan rana domin ci gaba da aiwatar da aikinta na sanata. Idan muka dawo nan jihar Kano kuwa, za mu fara ne da wasu kalaman yabo da Alhaji Bashir Hayatu Jantile ke yi na yaba wa ɗan majalisar tarayya na Bichi kan wani aikin sanya wutar lantarki daga hasken rana a asibitin Malam Aminu Kano da ya kai kusan biliyan 12, inda ya ce wannan lamari ya wuce a alakanta shi da siyasa, illa kishin jihar Kano.
Na yi mamaki irin wannan hoɓasa ɗan masa tarayya mai wakiltar Bichi, Honorable Abubakar Kabir Bichi, wanda aka da Abba Bichi, ya yi wa jihar Kano. Jama'ar Kano sun yi shiru, akilai masu hankali da tijai. Wannan abu da ya ajiye siyasa, ya kalli Kano me take buƙata. Wannan Aminu Kano Teaching Hospital da ke gyaɗi-gyaɗi, a duk wata suna biyan naira miliyan 150 kuɗin NEPA, sannan suna kashe naira miliyan 50 a kuɗin gas. Idan ka duba cewa duk wata naira miliyan 200 tana tafiya kawai akan harkar wutar lantarki, a shekara suna kashe biliyan 2 da miliyan 400 akan wutar lantarki. Shi kuma asibiti baya rayuwa idan ba wuta. Kana da ICU, kana da laboratory, kana da yan dialysis da sauransu. Ya zo ya ware naira biliyan 12 a Aminu Kano, megawatt 7. Allah ya sani wannan abun ba abun siyasa ba ne, domin in ka je ka duba record wanda na je na gani, kullum sai mutum 1000 sun je asibitin Aminu Kano. Dole ka wannan abu da ke abu ne da duk mutumin da isan meye mutunci dan jihar Kano ya ba masa. Idan an gama wannan aikin, Aminu Kano ta sauka daga kama maganar national grid, zaman kanta take na wuta. Allah ya sani wannan ba siyasa ba ce. Amma sannan a Bichi ya kalli effort da gwamnan jihar Kano ike akan lafiya, yace kai, Murtala Muhammad Hospital ma na ba ta megawatt 2, naira biliyan 4. Nasara Hospital, ya kalli irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano take ta gyara, nan ma ice ya bata megawatt 1, naira biliyan 1. To da duk Mutumin da yake siyasa a jihar Kano ko na ɗaɗɗe ko zaɓe da yake Abuja, wannan ya kamata yi wa Kano. Ba ka zo ka wuce gaba kana ba da kuɗi a ruguza masarautar tarihin jihar Kano ba, ko kana ba da kuɗi yara su shiga social media su zagi masarauta, su zagi malamai, su zagi 'yan kasuwa, su zagi shugabanni, ko ka ba da kuɗi ka bunƙasa harkar daba da sare-sare a jihar Kano. Ga abin da za ka yi wa Kano. Abban Bichi ya tsere matsari, ko da ke ba mamaki, domin idan ka kalli gidan da ya fito, shi isa ake so mutum ya fito daga gidan tarbiyya ko gidan shugabanni. Wannan abu da ya tsaya ya kalli rikicin da ake a Kano, Kano ba wannan take buƙata ba.
A gabar da Alhaji Bashir Haji Jantile yake faɗin hakan, sai ga Aminu Gurgu Mai Fulo da ke cashewa gwamnatin Kwankwasiya, inda ya ce maslahar al'ummar Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Ba a yi wata gwamnati da ake mata zarge-zarge a kanta wanda ba ta iya kare kanta da shishigi da kama karya da yin approval wanda al'ummar jihar Kano su ne kallon kanzon kurege irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba, ba taimako, ba ayyuka na musamman. Yara ne aka samu a haɗe, amma gwamnatin nan duk alfaharin da suke da cika baki, ba wani gwamna da ya fi su aiki, suka kasa biya musu alaba su. Yau gwamnatin Saudiya ta ɗau nauyin su, aka je aka raba, amma gwamna saboda shishigi ya rungumi wannan yaran kamar cewar ma gwamnatin su ce ta wannan aiki. Saboda haka a jihar Kano an taɓa samun irin wannan yan kwangilan nan da ba kwa ta'ammali da su, ana zargin kuna fa ta'ammali da masu jajayen kunnuwa domin biyan buƙatar ku da kashin maraba da muke zargin ku da shi. Saboda haka Kabiru Sani Kwangila ya ebo wannan yara, shi ma a lokacin ya kai su ƙasar Indiya aka raba su, ya biya zunzurutun kuɗi naira miliyan 25. Kabiru Sani Kwangila, jama'a Kano su ne maka godiya. Kuma ga wani abu ya fito, wai gwamnatin nan za ta daɗa yin approval na ma'aikata. A baya an zarge ku da fitar da approval sama da biliyan 22. Har izuwa yanzu wannan ma'aikata da kansiloli bakin ciki yana nema ya kashe dewa domin abubuwan bai je hannunsu ba. Saboda haka me za ku ga al'ummar jihar Kano dangane da tsarkin ku? Duk wannan abubuwan da kuke, ina tabbatar muku ba zai kai ku da gaci ba. Yanzu suka fito da wata sabuwar siyasa, gwamna ya approval da wai ya ce zai taimaki ma'aikata da ba da bashi miliyan 200. Da mu da ma'aikata muna ta taya su, muna mune musu godiya. Kai daga ƙarshe suka fito da siyasa, ko in ka ɗauke shi ma fa wannan ne baka laifi ba. Saboda haka aka fito da fam wai naira 2,000 sai ka siya. Aka ce ma 'yan siyasa su zuwa su ba da sunan ma'aikatan da za a ba su bashi ne fa, ba kyauta ba. Saboda haka sun sai fam ɗin nan 2,000, 2,000 sau 30,000 zai baka miliyan 60 in ban manta ba. Kai yanzu suna ya fito na mutanen da za a ba bashi wai mutum 500. Saboda haka in ka buga kuɗin dubu ɗari ɗari sau 500, in ban manta ba, zai baka naira miliyan 50. Tambayar da muke, ina ragowar naira miliyan 10 su, tunda an yi manki na jikinki da kuɗin su aka ba su kuɗin su? Ina kuma wacce naira miliyan 200 da mai girma gwamna ya ce ya yi approval? Saboda haka wannan badakala da kike sa kamawa kanka ko kuma ake sama maka, ina tabbatar ma ba zai kai ka daga ci ba. Maslaha ɗan Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Kano. Lamarin siyasa dai har yanzu na ci gaba da tafiya, musamman da ake ƙara share hanyar kakar zaɓen shekarar 2027. An san yadda ahalin Kwankwasiya da gidan siyasar Sanata Kawu Sumaila ke ci gaba da karambata tsakani, wanda wasu ma na masu cewar kawun ya ci taliyar ƙarshe, wasu kuwa na ganin irin yadda Kawu ya tallafi Kwankwasiya har ta kai ga gaci, akwai sauran tsalle tsakani. Ko da a baya yadda Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke cewar tare suka fara siyasa da madugun ɗarikar Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, lamarin da Sunusi Siraja Kwankwaso ya ce yana da ja a kai.
Shi Kawu Sumaila shi yake ganin Kwankwasa SDP fara Kwankwasa SDP ya ci zaɓe, ya tafi ya wakilci kujerar da yake tunkawan ta daga darajarsa da ita, ya zama deputy speaker na Najeriya. Amma Kwankwasa ya fara siyasa tun lokacin ana PRP, ya yi PRP, kuma a wannan lokacin kusohi ne su a ƙasar Rana a PRP. Saboda haka shi ne yake ganin ya lokacin ma da aka yi SDP din, shi guda nawa yake, kuma shi waye shi? A lokacin da aka yi SDP, ai shi kankin kansa wankin mota yake a na kowar suwar.
Anya wannan ba a ce siyasa ba?
SDP dan da aka yi SDP, shi ina yake ma, waye shi? Saboda haka Kwankwasa lokacin da aka yi SDP, kar ya manta, zaɓe ya ci, ita fa aka rantsar da shi har ya zama deputy speaker. Shi kuma a gaya min kujerar, faɗa duniya kujerar da ya riƙe har da yake magana ya fara a SDP. In ya fara a SDP, su ne masu liƙa fasta akan titi jikin pole waya. Amma ba Kwankwasa kuma bai siyasa liƙa fasta ba. Tun daga PRP ya shiga PRP da darajarsa ne. Amma tun da ina ma'aikacin gwamnati ba zai fito in nuna ra'ayin da yake ba. Amma mun san dan PRP ne, Mun san kuma ya taimaka mata, ana yin tarurruka da ita, muna tsohuwar Rano. Ana tarurruka da shi na PRP, manyan kusoshin masu mulki na PRP a lokacin sun san waye shi tun daga kan Abubakar Rimi zuwa gidan Malam Aminu Kano.
Amma yana bayanin a yanzu kusan yankin nashi na Kano ta Kudu sun gamsu da abubuwan da yake yi, ku ne kuke ganin kawai lamuran siyasa ya sa idan ku ya rufe wai.
Ai lokaci zai yi, ai ba zai yarda da cewar ma ya yi wa kansa tsirara ba sai lokacin zaɓe ya zo. Me yankin nasa, me iwa yankin kudu, yankin nasa na kudu, ina ya shiga aka jefe shi kan cewar bai musu aiki ba, ina ya shiga aka koro ya aka ce shi ɗin nan tuna local government din da ya shigo a yankin Kano ta Kudu suka kore, suka ce ba abin da kai mana, me zaka zo ka gaya mana, mai yaudari makareci.
A 2023 ko yanzu?
A bana banan nan, a bana banan nan an yi haka, ya shiga gurare da yawa sun koro shi, sun ce ba kai mana komai ba, me zaka zo ka gaya mana.
Duk kishin yankin da ake ganin yana yi har yake ƙoƙarin ganin an samar da jihar Tiga, ko a iya cewa kuma bai yi wa yankin komai ba?
Ya abin da muke faɗe ita Tiga, Allah ya taimake mu, marigayi mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, tun da suka je wa'anda suka je, shi baya cikin ma wa'anda suka je, bai kai ma tsayin wa'anda za a misali da su ba, ma wa'anda suka je ma mai martaba sarki ya tsine musu albarka, tun daga nan ma suka rasa kujerunsu. Shi ma wannan tsinuwar da ta shafi wa'ancan ita ce za ta shafi shi.
A yanzu a siyasance?
Kwarai kuwa.
To amma
ai duk wanda ya je ya ce yana neman tigari, ai babu wanda a wannan lokacin mai martaba bai tsine ba, takalmi ma sai kai trailer guda. Shi kuma baya ciki, shi sannan ma bai fara ma siyasar ba.
Sai dai Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso na bayyana hakan muka karɓi bakuncin Sani Tangadala, guda cikin ahalin siyasar gidan Kawu Sumaila, ke mayar masa da martani.
Mu da ya ba Sunusi Siraja Kwankwasa zai bamu. To shi matsalar Sunusi Siraja Kwankwasa, mun gaya muku al'ummar jihar Kano su sani, duk mutumin da aka ce ma ba a rabu ba boko, to sai fa da Allah ya yi da shi. Kalaman da yake cewa wai Kawu Sumaila wai lokacin da Kwankwasa yake siyasa ko yake majalisa ko yake siyasa ne, wai Kawu Sumaila yana cin yana wankin mota. Ai ba wannan kalaman zaka faɗa wa mutane su yarda da kai. Kawu Sumaila ba wani wankin mota da yayi ko ya je wankin wani abu. Kawu Sumaila ma da cewa kai a lokacin yana almajirinsa, yana can yana karatun allo, an kai shi almajirci. Wannan duniya za ta fi yarda da kai saboda anan ya taso, anan ya horu, yayi je yayi harkar almajirci. Da ce akai haka ma shine. Kuma abin da ya faɗa ai ba ƙarya ya gaya ma ba, ƙarya aka faɗa ba. Sunusi Siraja Kwankwaso, kawai siyasar Kwankwason nan gaba ɗayan to wai ƙwaya nawa take ne? Yaushe ya siyasan ne? Su waye suka kashi tsarin nan ne har ya zama ɗan siyasan nan ne? Duk abin da kuke faɗe fa an faɗa, ƙaryar ce. Mu dai mun faɗa Kawu Sumaila ya faɗi gaskiya, kuma ƙaryar da ya tara ku yake faɗe shigar jam'iyya wasu suka kafa APC, wannan ba ƙari ba gaskiya bane. Lokacin da aka kafa jam'iyyar APC, na rantse da Allah ba Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai santa ba, bai sanya aka yi ta ba. Duk wanda ya ji sunan APC a jihar Kano, a bakin su Kawu Sumaila ya ji ta. Kuma Kawu Sumaila yana ɗaya daga cikin mutum 70 da wani abu, yana cikin mutum 12 wanda aka tun zamanta a Ingila da a Lagos, Abuja, har aka kafa ta, har aka samar da ita, Kawu Sumaila yana ciki. Rabi'u Musa Kwankwaso, idan kana so ka shiga jam'iyyar APC ba sai ka biyo ta wannan line ba. Kuma ku wayannan makafin da kuke kiran kanku makafi, da kuka ce ku makafinsa ne, akuyoyinsa ne, ku je ku tambaye shi da wa yake magana shiga APC. An gaya muku Rabi'u Musa Kwankwaso local champion ne, bai san komai ba, siyasarsa iya kunkuma ce, iya kunkuma a nan ta tsaya, ba wanda ya sani in aka je Abuja. Ku daina wani ziga Rabi'u Musa Kwankwaso, ba wanda ya sani, ba wanda yake maganar APC da shi. Kuma magana ta ta ƙarshe ita ce ɗaya, ina so in ja hankalinku, in dai kun yarda Rabi'u Musa Kwankwason jagora ne kuma ya isa da jihar Kano, su kawun ba su taimake shi ba lokacin da yake buƙatar taimako, in ya isa ya zauna a jam'iyyar NNPP, kar ya fita, ya tsaya ya takarar shugaban ƙasa, ya tsaye da gwamna, ya tsaye da sanata, ya tsaye da 'yan majalisu, ku ga ya za a yi da shi, ku ga suwaye suka taimake shi, suwaye suka, za a gane waye butulci, za a gane suwaye suka taimake shi lokacin da yake neman taimako har aka ci zaɓen, za a gane suwaye rasa yanzu kuma ya tsaye da 'yan takarar. Dan Allah dan Annabi, in kun isa ku ce ya zauna a jam'iyyar NNPP ya takara, ya tsaye da ku takara, a zo a buga su kawun suna APC. Kuma ko APC ya shigo, ku gaya masa da kunnen mu, muna faɗe buɗe kunnensa, duk dan Kwankwasiya ku gaya masa, ko APC Kwankwasa ya shigo yana kallon su kawo haka zai haƙura, wallahi sai dai baƙin ciki ya kashe shi.
Sani Tangadala kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.